Littafin Amana Ta Ce, kashi na 15. Agogon da ke hannunsa ya cire ya ce, "Zainab, ki je ki yi alwala mu yi nafila mu gode ma Allah da ya gwada mana wannan babban ni'ima na wannan rana." Miƙewa ta yi ta nufi toilet ta ɗauro alwala. Ba da daɗe ba da fitowa ba shi ma ya fito suka tada ƙabbara. Raka'a biyu suka yi kafin ya dafa kanta ya soma karanta mata addu'ar da in mutum ya yi amarya ko sabon abu zai yi saboda sharrin shaiɗanu da kuma kare abunsa. Wannan kenan. Sai da yamma sai da ya gama karantawa tana amsawa da amin har ya kai ƙarshe. Kicin ya je ya ɗauko musu plate ya saka musu kaza da fresh meat mai sanyi ya sa musu a kofi. Auta ta kasa sakin jikinta da shi. Naman ya ɗauko ya zo daidai bakinta ta kawar da fuska tana ‘yar murmushi. Ƙasa-ƙasa cikin zolaya ya dawo ta gefen da ta mayar da fuskanta cike da tsokana. Ya ce, "Amarya, yau kunya da kike ji?" Ta faɗa tare da sake mayar da fuskanta gefe ɗaya, gefe ɗayan ɓarin. Miƙewa ya cikin shauƙin so da ƙauna ya ce, "Bari ki gani, tana bari ki gani ta ina za mu fara." Ita ko sai zillewa take yi. Haka suka yi ta hirarsu cikin barkwanci. Amar ne ya miƙe ya ce, "Bari in watsa ruwa." Ɗakinsa ya nufa. Auta ta miƙe ta je ta yi wanka, mai ta shafa sai man baki ta kwanta ta lumshe idonta tamkar mai bacci. Amar ya shigo cikin shirin kwanciya. Ya yi kyau, ya tsaya ƙare ma kyawun Auta kallo sosai. Cikin kayan bacci wani lallausan murmushi ya sake ya kashe musu wuta. Ni Rash na ce, "Oh, wannan murmushin kam yau na san Auta sai ta gane kuranta a gun Amar, bare mai nema ya samu." A nan fa Amar ya sulalo kamar wani kuliya yana shafa ma Auta ƙafa. A hankali Auta ta ji sabon salo ya canja daga jikinta. Ta buɗe idonta a hankali, ganin Amar ne ta ƙara rintsa idonta kamar za ta sa ihu. Yana faman kamo ta tana tirjewa a haka a haka dai har labari ya canja. Ni ma ɗan Bello ce to han kulle ƙofar nan kada in kalla abin da zai dame ni tun daban da mafaka. Wannan kenan. Da safe na leƙa gidan Zee Auta na tarar ta yi wanka. Aiki ya gama kenan. Amar ma ya shirya cikin shiga mai kyau. Ya zo dab da ita ya ce, "My sweet, mu je mu yi breakfast." Ta ce, "Wallahi ni ba zan iya breakfast nan ba gaskiya." Ya ce, "Haba Zee Auta, me a ciki?" Ta ce, "Wallahi tafiyan nan fa sai a hankali." Ya ce, "Oh, to yi haƙuri, bari in kawo miki naki ko?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni, ni." Ya ce, "Shi kenan, bari in kawo miki." Ta ce, "Wallahi." Bai tsaya sauraron ta ba, ya ɗauke ta kamar wata bebi sai dining ya dire ta. A baki ya dinga ba ta abincin har sai da ya tabbatar ta ƙoshi tukun. Ya ƙyale ta shi ma ya karya. Amar da Zee soyayya suke gudanarwa mai tsafta. Ba sa son ganin ɗayansu cikin damuwa. Komai tare suke yi. In Amar na gida to fa soyayya fa babu kama ƙafan yaro. Kwanaki sun ja, watanni sun tafi, shekaru da yawa sun shuɗe. Wani makeken gida na hango wata wanda ya tafi da hankalina. Ina tsaye ina kalle-kalle na hango wata mota ƙiran Toyota Camry 2016 blue color ta shiga wannan gidan da sauri da saurina da guduna yadda ko mai gadi ba zai iya riƙe ni ba, bare ya hana ni shiga gidan ba. Cikin fulawa na laɓe. Mota ne ta ƙarasa shigowa. Ina kallo ta yi fakin a wajen ajiye motoci. Duk na ƙagu in ga wace ce za ta fito. Ta daɗe kafin ta buɗe ƙofar motar, ƙafarta ta fara sauƙewa da su. Ya salam na furta. Masu karatu sai kun ga ƙafar tamkar na Zee Auta tsaban kyau. A hankali ta ƙarasa fitowa sai na ga wasu yara su biyu mata sun fito, ɗayar za ta kai 10 years, ƙaramar kuma za ta kai 7 years. Sun haɗu suna kama sosai. Mai gadi ne ya musu sannu da dawowa. Ta amsa da sakin fuska ta nufi cikin gida. Zara ce ta nufi stairs tana ƙwallawa Mani kira.
Kairat kuwa da ke suka zube a falo ita da mom ɗinta. Wani haɗaɗɗen guy fa wanda ba zai wuce 40 years ba ya sauko riƙe da hannun wani yaro kamar su ɗaya shi da shi. Sai a lokacin na gane su waye. Amar da Zee Auta ne da yaransu. Duk ta canja, ta ƙara kyau, ta girma. Ya zo kusa da ita ya zauna ya ce, "Madam, kin dawo? Ya hanya?" "Alhamdulillah." Ya kalle ta kafin ya ce, "My love, ina son yau zan je na taho da su Malam da Inna don an gama gyara gidan, an sa komai a ciki." Cikin jin daɗi ta ce, "Abban Zara, ka kyauta, Allah ya ƙara buɗi." "Amin. Zainab, Malam sun cancanci haka don sun mana abin da ba za mu manta da su ba." "Haka ne kam, alkhairi danƙo ne. Book my Ummi Aisha baya taɓa faɗuwa ƙasa banza." A ranar ya je ya taho da su Malam da Inna. Gida ya samu mai kyau ya sa su da murnarsu sosai a bakinsu. Taku a kullum mai ƙaunar ku Rash Kadam. Allah sarki. Alhaji Amar Sa'ad Saraki ya dawo hamshakin ɗan kasuwa mai cike da naira, ya sanu ciki da wajen ƙasar nan, yana da kamfani a yawancin state ɗin da ke Naija. Jerin gwanon motoci na hango sun yi convoys, abun gwanin burgewa, nambar motar duk iri ɗaya. An sa AS Saraki 1 har zuwa 10. Ya nufi gidansa, ko da ya shiga matarsa ce ta taso cikin shiga ta alfarma ta yi welcoming ɗinsa. Sai da ya huta ya ci abinci ya kalle ta ya ce, "Madam, kin yi kyau kuma kullum ƙara kyau kike yi." Cikin salon da ta saba rikita shi ta juya ido ta ce, "Kai ma haka, shi yasa kullum nake ƙara son ka." A natse ya kalle ta ya ce, "Zainab, ku shirya ke da yara tunda suna hutu. Na gama yi mana booking ɗin jirgi. Ran Monday za mu Kaduna." Da sauri ta zo ta rungume sa, ko me ta tuna sai ta fara zubar da hawaye. Janyo ta yayi jikinsa ya soma lallashinta ya ce, "Na san me kike ma kuka, ki share hawayenki, yanzu ne lokacin da za mu ɗau fansa. A yanzu duk wani moving ɗin Baba Sani ina da labari a kansa, kuma Baba Isiya ya rasu." A razane ta ɗago, amma tunda ta tuna abin da suka yi ma iyayenta, cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "To yau ina Baba Isiya yake? Gashi ya tarar da su Dad." Rayuwa kenan, nan duniya ba gurin tabbata ba ne. Tun ranar Alhamis suka je gidan Mamu suka mata sallama tare da musu fatan nasara. Daga gidan kuma suka nufi gidansu Malam, su ma addu'a suka musu. Ran Friday tun ƙarfe 1 PM aka kai su airport. Ba su daɗe ba jirgin su ya ɗaga sai Kedi. One hour ya kai su cikin garin Kedi, wani katafaren gida da Amar ya gina a cikin garin Kaduna. Suka sauka. Garin duk ya ma Auta wani iri. Ba su fita ko ina ba sai washe gari suka shirya cikin shiga ta alfarma da 'yan yaran su su uku. Zara ce babba, sai mai bi mata Kairat, sai Alhassan mai sunan Dad, suna kiransa da Junior. Yaran kyawawa da su gwanin burgewa. Motocin Amar ne suka jero zuwa ƙofar gidan. Amar riƙe da hannun Junior, sai Auta riƙe da hannun Kairat. Suka shiga mota suka nufi layin Rigasa. Taku a kullum mai ƙaunar ku Rash Kadam. Motoci ne a jere suka shiga layin, duk jama'ar da ke unguwar sai leƙe suke yi don ba su taɓa ganin motoci sun jero irin haka ba. Wasu kan ma cewa suke yau gwamna ne ya kawo musu ziyara. Daidai ƙofar gidansu Auta mota ta faka, bodyguard ɗinsa ne suka fito, sai da suka rarrabu a gun kafin aka buɗe ma Amar ƙofa. Motar ya fito, zagayawa ya yi ya buɗe ma Zee, sai yaransu suka fito daga motarsu. Duk gurin ba wanda ya shaida su, sai su dai sun ga an sa AS Saraki a jikin motar kuma suna jin labarinsa. Baba Sani da ke shirin fitowa ya ga mota a ƙofar gidansa, tabbas yana jin labarin AS Saraki, ko dai mafarki yake yi ne kam, ya san ba abin da zai kawo sa gidan. Amar ya miƙa masa hannu suka gaisa, ya ce, "Ka saida ni kuwa?" Baba da ya yi mutuwar tsaye ya ce, AS Saraki da nake jin labarinsa ko?" Amar ya yi murmushin ƙasaita ya ce, "Ƙwarai kuwa ni ne. Mu shiga daga ciki." Falo su Auta aka shiga da su, sai da aka kawo musu kayan shaye-shaye. Sam Baba Sani bai gane su ba saboda shekaru sun tafi da yawa, ga naira ya zauna musu. Amar ganin bai gane sa ba ya ce, "Wata kasuwanci nake so mu yi da kai. Na samu labarinka gurin wani yaronka mai suna Gumus. Ya bani labarinka, shi yasa na ji ka kwanta min a rai. Da mu haɗa business." Sun ɗan yi hira kafin ya masa sallama. Ya rako su har bakin mota, sai da suka shiga ya koma gida cike da murna, tabbas tsuntsu daga sama gasasshe ni kan Rash na ce, wato mai hali baya fasa halinsa a ko'ina yake. Sun ɗan soma tafiya kenan sai ga motar Futu ya danno kai, da ke glass ɗin ta fari ne. Amar ya sa aka dakatar da ita, sam Auta bata lura da ita ba, sai da ya ce, "A'a sweet, kalli can." Aiko ta kallo Futu za ta fita da gudu, ya riƙe ta ya ce, "Za ki wargaza mana plan ɗinmu." Short note ya yi ma short note ya yi ya ba wa bodyguard ɗinsa ya bata, ko da ta karanta ta buɗe murfin mota da sauri ta fito. Amar ya rage glass ɗin motarsa, tabbas su ne, ba gizo suke mata ba. Amar ya ce, "Kin gane ko akwai address ɗinmu, so ki zo ki same mu a nan, plan ɗinmu zai iya wargajewa. Ok?" Motar ta ta koma cike da murna tana gode ma Allah da ya bayyana mata Zee autanta. Da yamma Barista Futu ta nufi gidansu Amar. Koda ta je sun yi murna ita da Zee, sannan suka ba wa juna labari bayan rabon Futuwa. Cikin mamaki ta ce, "No wonder. Biri ya yi kama da mutum, don na daɗe ina zarginsa kam." Nan ta ce bari na sanar da Sadiya don ba za ta rasa wani evidence a gunta ba. Ringing biyu ya yi ta ɗauka, sun gaisa, Futu ta bata labari komai. Cikin murna ta ce, "Futu suna ina?" Nan ta bata address ɗin gidan. Bata daɗe ba kuwa ta iso gun ta iso, sun gaisa, ita ma aka bata labari, ta ci kuka jin babanta ke da hannu, kuma ta ɗau alwashin ba su goyon baya don a kama shi. Futu ta ce yau weekend ne, ba zai yiwu a yi ƙaransa ba, amma zuwa Monday sai a yi. Yanzu dai Amar, duk abun zai zama a hannunka ne, duk yadda za ka yi kar ka bari ya bar gari ko ya gane ka, ok? Haka suka shirya kowa ya watse. Yau Monday duk wani ma'aikaci ya fita aiki. Yau ne su Amar suka kai ƙaran Baba Sani police, har gidansa suka je aka kama sa, CID aka aika. Ba irin wahalan da ba a basa ba, amma fir ya ƙi faɗan gaskiya. Har ranar shiga kotu, kowa ya hallara a kotu. Mai gabatar da ƙara ya tashi ya koro bayani. A hankali Barista Futu ta fito ta gaida alƙali kafin ta soma 'yan tambayoyi ma Baba Sani. Amma fir ya ƙi yarda da shi ya yi. Saboda rashin ƙwaƙƙwaran shaida aka ɗaga ƙaran har sai 5 ga watan uku 2016. Haka aka watse, amma kotu ta hana belin Baba Sani har sai an samu gaskiyan lamarin ɗin. Yau ta kama ranar da za a koma kotu. Tun da wuri wasu Futu suka hallara don su haɗa shaidar da Amar ya ce ya samu, amma shiru, ba shi ba labarinsa. Sai dab da za a shiga ya ƙaraso gunsu jiki ba ƙwari.
Ya iso Futu cikin damuwa ta ce, ya aka yi dai? Ina fatan an samu nasara. Allah sarki, duka duka ɗan Bello, ni ma a nan zan dakata, mu haɗu a na gaba. Na gode.